Da yawa ko? Ya ayyuhan nabiyyu. Wannan ayoyi da za mu fassara su, ya ayyuhan nabiyyu, ayoyi da suka sauka lokacin da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suka nemi annabi ya yalwata musu a cikin harkokin ci da sha na gida, da ci da sha da tufafi, hidima da yake musu wanda miji yake wa mata, yake wa matansa, da suka nemi annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya musu hidima a ɗan yalwata musu fiye da da. Kuma suka yi nuni kan cewa ya Rasulullahi, ga matan Kisra da Kaisar manyan sarakuna ne, cewa ga irin yanda matansu da 'ya'yansu suke cikin ado da kwalliya, suke cikin wadata, amma su yanda suke cikin wato alamar rashi da kunci. Suka nemi lalle a yalwata musu, a yi musu mu'amala irin yadda mu'amala da ake wa matan shugabanni, tunda su ma mijin shugaba ne, kuma gashi Allah ya koro masa dukiya, cewa ga Haibar an samu dukiya, ga Banu Quraiza an samu dukiya, ga shi ga wannan ga wannan. Amma duk da abin da ake samu da abin da Allah yake buɗa wa manzon Allah na dukiya, amma su kullun jiya a yau suna neman a ƙara musu. To hakan ya sa manzon Allah ya sami damuwa matuƙa akan wannan, wanda har hadisi ya zo cewa wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad daga Jabir, Allah ya kare a gare shi, cewa wata rana ana a nan wajen manzon Allah, gidan manzon Allah, manzon Allah bai wa kowa izini ya shigo ba. Abubakar ya zo ya nemi izini, amma ba a masa izini ba, mutane suna zaune. Umar ma ya zo ya nemi izini, ba a masa izini ya shigo ba. Sai bayan wani lokaci sai aka yi wa Abubakar da Umar izini su shigo. Da suka shigo suka samu manzon Allah a zaune, ga matansa duk sun kewaye shi, an yi shiru. A sannan sun haɗa kai, sannan lalle su fa suna neman a yalwata wa tattalin arzikinsu. Umar sai na Umar ta yi ya ga manzon Allah ya yi shiru, wani sun yi shiru, shi lalle akwai wani abu. Sai ce sai ne nufin cewa bari ko na ba manzon Allah dariya. Sai na Umar. Saboda haka sai ya ce, ya Rasulullah, ina ma ka ga yadda muka yi da ‘yar Zaidu, ma'ana matarsa kenan. Yayin da muka yi gurin Zaidu, take tambaya ta, take nema, take dora min nauyi akan abin da yake wanda yau da kullum, wai sai an ƙara. Ai ko kaga inda na rarume ta, maza Allah sai dariya, sai ce su ma abin da suke nema kenan yanzu. Yana faɗa sai suka gano abin da ya kawo wannan jugun-jugun nan. Suna Abubakar ya kan na Aisha, ya kan ta zai dake ta, ina cewa yanzu ma'aikin Allah kuke kike dora wa abin da ba zai iya ba. Umar ya kan Hafsa, ina cewa ma'aikin Allah kike dorawa abin da ba zai iya ba. Manzala ina cewa ku ƙyale su, ku ƙyale su. Su kuma suna cewa wallahi daga yau ba za mu ƙara tambayar ma'aikin Allah akan abin da ba shi da shi ba. Kuma bayan wannan zama da za mu yi, magana ta zo ƙarshe, ba za mu ƙara tambayar sa ba. A wasu ruwayoyin suna nuna kan cewa shi ne abin da manzon Allah ya ƙaurace musu har wata guda. To wannan kuma sun yi ne saboda ganin ga abin da yake ya ɗan samu kullum yau a ƙoshi, gobe kuma a kwana da yunwa. To suna ganin cewa tunda an samu dai abin da za a yalwata, a yalwata. To bayan wannan abu ya faru, to sai Allah sai ya saukar da waɗannan ayoyi.
Ya nisa abin nan, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Lokacin da aka saukar da wannan ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da Nana Aisha. Yace da ya Aisha, zan ambata miki wani abu, amma abin da ke so kada ki gaggawa gurin yanke hukunci, ki je ki nemi izinin mahaifinki ya ba ki shawara sannan ki zo, amma ki kake gaggawa yanke hukunci. Sai ya karanta mata waɗannan ayoyi. Ta ce, ya Rasulallah, yanzu a kan a ce in zaɓe ka, in zaɓi zama da kai, har sai na je na nemi shawara iyayena, wallahi na zaɓi Allah da manzon Allah da ranar lahira. To bayan ya ce, amma ya Rasulallah, idan ka je gurin sauran matanka, kar ka faɗa musu abin da na zaɓa, ka ƙyale su kawai. Sun da ya ce, a'a, a Aisha, ta Allah bai aiko ni mai takurawa mai tsanantawa ba. Allah ya aiko ni mai koyarwa, Allah ya aiko ni mai sauwaƙawa. Babu wata mace da za ta tambaye ni me kika zaɓa, sai na bata labarin abin da ya kamata. Ma'ana ai aikin alheri ba za a ɓoye shi ba. To shine kuma Allah da iko kowace in ya je ina faɗa mata wannan, kar ta gaggawa ta yanke hukunci, ta je ta shawarci magabatanta. Amma kowace ta ce a'a, ai ta zaɓi zama da ma'aikin Allah. To shine inda shine Allah ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Ka san daman haka Allah yake kiran manzon Allah, da muƙaminsa yake kiransa, baya kiransa da sunansa kamar da ake cewa ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, girmamawa ga manzon Allah. Kuma Allah ya yi haka domin ya koya mana yadda za mu dinga mutunta ma'aikin Allah. Allah ba mu iko girmama gare shi. Ya kai wannan annabi, kullu azwajika, ka faɗa wa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, idan har kuna son rayuwar duniya da ƙawarta da ƙyale-ƙyalen da rayuwar duniya, to fa ta'alaina, to ku zo, umatti'ukunna, zan ciyar da ku daɗi, ma'ana zan ba ku duniya, amma kuma wa usarrihukunna, amma zan sauwaƙe muku, zan sake ku sarahan jamila, kuma saki wanda yake kyakkyawa, wanda yake ba wanda Allah yake so, ba tare da an cutar ba. Zan muku wannan. In kuna son duniya za a ba kuma ana bi ba za ta haɗu ba. Kuna cikin yalwa kamar matan sarakuna, kuma kuna matan manzan Allah, biyu da ba ta haɗu ba. In ma a ba ku dukiya shikenan ku tafi, amma ba tare da zama da ma'aikin Allah ba. In ma kuma ku zauna da ma'aikin Allah, amma ba tare da tarin dukiya ba, sai dai a zaɓi ɗaya. Wa in kuntunna, idan kuma kun kasance turidna Allah wa rasulahu, kuna ƙaunar Allah da ma'aikin Allah wa daral akhirata, kuma kuna ƙaunar ranar lahira, to fa inna Allah, to ku ya da manzon Allah, to fa inna Allah, haqiqa Allah, a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah yayi tanadin lada mai girma lil muhsinati minkunna, ga masu kyautatawa gare ku. Masu kyautatawa Allah ya muku tanadin lada mai girma in kuna son wannan. Allah shi da cewa ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Wancan da aka yi magana aka kirawo annabi da ya sanar da su. To na wannan kuma kiran da aka yi su aka kirawo, aka ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Wannan shi ma akwai nau'i na girmamawa ga matan manzon Allah, domin an kirawo su da sunan matan annabi, aka danganta su ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu cewa matan shugabanni za ka ana kira su da wani title na girmamawa. An gane ko? To kaga irin wani, to babu title na girmamawa wanda za a kira a ce ya nisa annabi, Ya ku matan annabi, aka kira su da matan annabi domin girmamawa. Man ya'ti min kunna bi fahishati, wadda ta zo da wata alfasha daga cikin bayyananniya daga cikin ku, mana wadda ta zo da wani abu mara kyau bayyananne daga cikin ku, shine Abdullahi bin Abbas ke cewa mana wadda ta zo da kangara, ta kangarewa annabi, ko ta zo da wani hali mara kyau, mummunan hali, to wadda ta yi ta zo da irin wannan, to yudha'af hal azabu dhifai, za a ninka mata azaba ninki biyu. Ma'ana aikin da wata mace in ta yi za a ba ta zunubi, amma in mata annabi ce ta yi to za a ba ta wannan zunubi, irin wannan zunubin amma ninki biyu, ninki biyu. Saboda me za a yi musu wannan? Saboda ƙarin zunubi a wurin manyan mata irinsu, to ya kamata a ninka saboda girmansu, kamar da Allah, kamar da ya faɗa a gaba, lastunna ka ahadin minan nisa. Kuma wannan shi ke nuna daraja da girma na matan manzon Allah. Idan matan manzon Allah ta yi laifi, to sai an ninka mata ne, sai an ninka mata zunubi, sai an ninka mata zunubi. Saboda me? Saboda ta yi ba daidai ba. Kuma wannan za mu fahimci wannan a cikin Alƙur'ani yadda Allah ya faɗa wa manzon Allah, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila idan la'adhaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamati thumma la tajid laka alaina nasira. Da ba dan mun tabbatar da digadiganka ba ya Rasulullah, wannan sai ya sa ka karkata zuwa gare su. Idan da ku a ce za ka karkata zuwa gare su a bisa kaddarawa, la azaqnaka dhi'fal hayati, to lalle da mun ɗanɗana maka ninkin azabar rayuwa, wa dhi'fal mamati, da ninkin azabar mutuwa. Sannan ba za ka samu wani mai taimako gare ka akan mu ba. Ma'ana da za ka yi a bisa kaddarawa, to Allah zai ninka maka ne. Me yasa? Saboda girman ka, saboda kai babba ne, kai ba ɗaya kake da kowa ba. To irin wannan abu shi ne aka faɗa matan manzon Allah a nan, cewa wanda ta zo da wani abu mara kyau a sarari, wannan abin ya zahiri mara kyau ne, to za a ninka mata zunubi, a ninka mata zunubi. Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan kuma abu ne, wa kana zalika, wannan a wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan kuma ya tabbata a mai sauƙi a wajen Allah, ma'ana abin mai sauƙi a wajen Allah. Kasancewa ku matan manzon Allah, matan fiyayyen halitta, wannan ba zai hana kan cewa idan kuka yi laifi a ninka muku zunubi ba. Ya kamata ku kiyaye. Wa man yaqnut minkunna, wacce kuma ta yi biyayya daga cikin ku, lillahi wa rasuli, wadda ta yi biyayya ga Allah, ta yi biyayya ga manzon Allah, wa ta'mal salihan, ta yi aiki na ƙwarai, ta kusanci Ubangiji da aiki na alheri da ayyuka managarta, to shi ma in ta yi nutiha ajraha marratayn, to za mu ba ta ladanta ninki biyu. Kamar yadda zunubi za a ninka, to ladan ma ninki biyu. Idan wacce ba mata annabi ba ta yi abu aka ba ta lada, to in mata annabi ta yi, to wannan ladan zai mai zai za a ninka shi. Za a rubanya shi. Shi ne ke cewa yuza'a, shi ne ke cewa nutiha ajraha marratayn, ma'ana karo biyu. A ba ta wannan ladan saboda ta yi biyayya, a ƙara mata kuma, a ƙara mata wani lada kuma saboda yarda da ta yi da zama da ma'aikin Allah. Wancan zaɓin da aka ba su, tunda ta zama da ma'aikin Allah, to duk abin da ta yi ninkawa za a dinga yi, ninkawa za a dinga yi. Wa ake faɗa waɗannan matan manzon Allah? Suna da girma ko su da girma? Ya kamata ga musulmi ki cutar da su? Kuma kana karanta Alƙur'ani? Allah shi maka baki ɗaya. Sai ke cewa Bayan wannan shi wa a'tadna laha rizqan karima, kuma mun Allah ce mun tanadan mata arziki mai girma gare ta. Ma'ana akwai wani arziki mai girma, aljanna ta musamman da muka tanadan mata. To da Allah yi wannan bayani cewa in suka yi laifi za a ninka, in suka yi aikin alheri za a ninka, me ya kawo, me yasa ake ninninka musu? Sai ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke yi da sauran ɗaiɗaikun mata ba, ba daidai kuke da sauran mata ba. Ta ya za ku kasance bayan kun sami girma, kun sami ɗaukaka, kun sami daraja, yadda kuka kasance matan fiyayyen halitta, matan afdalu khalqin lahi, wanda ka san ai ko ba a gaya maka wannan ba, ba a gaya maka wannan ba, jikin manzon Allah mai tsarki ne. Ana neman tabarruki da jikin manzon Allah, ana neman tabarruki da gashin manzon Allah, ana neman tabarruki da miyan manzon Allah, ana neman tabarruki da majinan manzon Allah. To jikin manzon Allah tabarruki ne. Bargon da manzon Allah ya lulluɓe da shi ana ɗauka ana neman tabarruki da shi. To ina kuma iyalinsa wanda suke kwanciya da shi? Ai ba san maka bayani ba. Saka lastunna ka ahadin. Amin. Yace in taqaytunna, in taqaytunna, idan kuka kiyaye, kuka yi tsoron Allah, idan kuka kiyaye dokokin Allah, to kuna kan daraja babba. Shine jawabi, ko kuma ne zama jawabi ne na abin da ya gabata. Lastunna ka ahadin minan nisa, ba ɗaya kuke da sauran mata ba, amma da sharadi ba, in taqaytunna, in kun ji tsoron Allah. Ko kuma in taqaytunna, idan kun ci tsoron Allah, kun kiyaye dokokin Allah, to fala takhda'na bil qawli, to kada ku dinga tausasa muryarku idan za ku yi magana da maza waɗanda suke ajanib, to fala takhda'na bil qawli, kada ku dinga tausasa muryar nan taku. A'a, ku yi magana sosai, domin ita mace lokacin da take yin magana tana iya tausasa muryarta, wanda tausasa murya ga ya mace yana sa ɗa namiji ji daɗi. To in za ku yi magana, fala takhda'na bil qawl. Nan kuma an fara ba su me dokoki, an fara ba su dokoki. Me yasa aka za ba su wannan dokokin? Saboda abin da za a faɗa nan gaba. Fala takhda'na bil qawl, kada ku dinga tausasa muryar. Domin ita mace ana so ne ta tausasa muryarta ga mijinta, ta yi masa murya mai daɗi, amma ba waninsa. Amma saɓanin inda yake faruwa yanzu ko, sai ga mace idan tana siyan, sai ka je kasuwa ma, idan ka ga mace tana siyan kaya, inda take tausasa murya a mata rage, ba ta mijinta. Haba Malam Muhammadu, ka kyauta mana. Haba, ba ka so na dawo ne? Sai ka tana wannan masa. Wannan kuma irin wannan ko wa ya kamata ta yi wa mijinta? Ya ce haba, haba rabin raina, mijinta za ta yi wa haka. Amma ina, ai, to mace ba a so ta dinga tausasa muryarta. Allah shi abin da yasa fa yatma allazi fi qalbihi marad, domin tausasa wannan murya ko yana jai ja ina jan hankali. Fa yatma allazi fi qalbihi marad, wanda yake zuciyarsa akwai rauni, akwai rashin lafiya, ko akwai kwaɗayi. Wanda zuciyarsa akwai rashin lafiya shine ma'ana akwai son fajirci, ko kuma akwai son hira da mata, ko akwai son fajirci. Fa ya tsama allazi, sai ya ji daɗi a ransa, sai ya ji daɗi an tausasa masa murya. Ya shiga ku wannan to abinda za ku yi in za ku yi magana da mazaje, wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi zance, zance wanda yake sananne, zance wanda yake sananne, ba wanda yake an tausasa murya ba. To kaga doka ake ba su. Sannan har ila yau matan annabi, wa qarna fi buyutikunna, ku lazamci zama a cikin gidaddajinku. Ma'ana ku dinga zama, asalin mace ta dinga zama a gida, ba za ta fita ba sai da buƙata, ba kamar ɗa namiji ba. Sai gan shi ya fito waje yana hira, ko ya fito waje yana shan iska, ya fito waje suna gana da mutane.
Amma ita mace asali a ta zauna a gida, inda buƙata sai ta fito, amma ba mace ta dinga fita ba kamar da namiji yake fita. Ta fito ta ce banda fito da dan sha da dan yawo da dan sha yawo a gari. A'a, dan namiji ko shi zai wannan, ko kawayenta su kira wata waje a zo a zauna a waje a yi ta yi. A'a, mata wa qarna fi buyutikunna, ya kuma matan manzon Allah, ku tabbata a gidanku. Har ila yau ƙarin wala tabarrajna, kada ku dinga tabarruji, tabarrujar jahiliyyatul ula, irin tabarrujin mutanen jahiliya na farko. Me tabarruji? Shine kada ku dinga bayyana adonku, kuna bayyana kyanku, kuna bayyana jikinku, shine tabarruji. Tabarruj shine mai ta dinga bayyana jikinta, ta dinga bayyana kyanta, ta dinga bayyana adanta, shine ta yi tabarruji kenan. To a ce ko mata an kawo irin wannan, irin yadda matan jahiliya suke fitowa in za su tafi kasuwa, su caɓa ado, su sa kaya masu shara-shara, su fito da wani abu na jikinsu don su bayyana kyan nan nasu. To irin wannan cewa kuma matan manzon Allah kar ku wannan. Wa aqimna salata, ya kuma duka yanzu ana kawo fi'i, ana kawo lamiri na jam'in mata. Wa aqimna salata. To bayan an yi hani ga sharri, za kuma a yi umarni da alheri. Dama shi ne takalifu, kada kai abin da bai dace ba, ka yi kuma abin da yake ya dace. Wa aqimna salata, ku dai da sallah ya kuma tan manzon Allah. Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wa atina Allah, ku yi da'a ga Allah, wa rasulahu, ku yi da'a ga manzon Allah. Ana ta faɗa musu duk ku yi kaza, ku yi kaza, kan ku yi kaza. To duk dan me yasa ake ta faɗa musu wannan? To ga dalili. Domin duk wani abin da ake gaya musu abu ne wanda ake dukkanin mace ma wajibi ne akan ta yi. To amma me yasa aka daɗe jaddada waɗannan ayyuka na alheri, da aka umarci su da wannan ayyuka na alheri, aka kuma jaddada hana wannan ayyuka wanda suke ba na alheri ba? Me yasa aka jaddada? Innama shine dalilin. Innama yuridu Allah, cewa Allah yana nufi ne da wannan umarni da yake muku, da wannan hani da yake muku, da yuzhiba ankum rijsa, domin Allah ya kauda wato dauda ga barin ita shi ba ku da dauda, dan Allah ya kauda daudar sako daga gare ku, watan ce babu daudar saƙon Allah a gare ku. Ahlal bait, ya ku ahalin gidan manzon Allah. Innama, cewa wannan umarni da ake muku, ku yi kaza, kar ku yi kaza, an yi muku haka ne li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait, da domin a tafi da kazantar sako gare ku ya ku ahalin gidan annabta, wa yutahhirakum tatheera, dan kuma Allah ya tsarkake ku tsarkakewa, kuma ta tsarki ne. Shi yasa ake daɗa maimaita muku ku yi kaza, ku yi kaza. Allah ya shigo da yi da kira matan manzon Allah, wa zukurna, shi malami ne mai na mata, wa zukurna ma yutla fi buyutikunna, lalle ku tuna abin da ake ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a gidajen ku, min ayatin lahi, na ayoyin alqur'ani. Ku tuna, ku dinga karantawa, kuna tunatarwa, kuna ji, kuma kuna isarwa. Wal hikima, da kuma hikimomi, shine wato abubuwan hukunce-hukunce daga wajen manzon Allah. Ku dinga tuna wannan ya kuma tan manzon Allah. Wal hikima, inna Allah kana latifan khabira, hakika Allah ya tabbata latifan, mai tausayawa ne ga bayinsa, khabiran, masani ne da abin da yake maslaha gare su. A wannan aya na san da aka yi magana ya ahlal bait, ya ku ahalin gidan manzon Allah. Wannan abu ne bayyananne a cikin ayoyin Alkur'ani cewa matan manzon Allah suna daga cikin ahlul bait. Tunda kalmar da Allah ta shi magana ahlul bait a cikin Alkur'ani ya koro ne a san da yake magana da matan Annabi. Maganar da ake yi kafin Kafin a ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera, magana wa ake yi? Matan annabi. Da aka da wannan ayar, da wa aka ce da magana? Matan annabi. Saboda aiwa mutum zance tun daga farko har ƙarshe, ka zo ka ɗauke tsaki ka ce amma banda tsakiyar, wannan ya zama gwaranci kenan. Sannan kuma an kawo wannan ayar domin ana so a faɗi ta'ali, dalilin da yasa ake cewa ku yi kaza, ku yi kaza. Kace abin da yasa Allah ce, abin da yasa aka ce ku yi waɗannan abubuwan, cewa ana so ne a tsarkake ku ya ku ahli gidan manzon Allah. Haka ga to ake kenan mata manzon Allah, nassun alqur'ani kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin na Aisha da hadisin a Umar ibn Salama sun tabbatar kan cewa daga cikin Ahlul Baiti akwai Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein. Domin lokacin a hadisin na Aisha take cewa wata rana annabi ina zaune, sai Hassan ya shigo, sai Husaini ya shigo, sai Fatima ya shigo, sai Ali ya shigo. Manzo Allah sai ya lulluɓe su a cikin mayafinsa, sai ke cewa ha'ula'i ahlu baiti, waɗannan ahali gidana ne. Amma da shi izhib rijsa anhu, yake cewa izhib ankum, izhib Allahu rijsa ahlan, na wanda yake cewa izhib ankum rijsa, Allah ya tafi da kazanta gabarinku Ahlul Baiti wa yutahhirakum tatheera. A hadisin Umar ibn Salama sun manta ba, shi kuma annabi ya kirawo su da Ali da Hassan da Husaini da Nana Fatima, Allah ka yarda a gare su, sai ya sa su a gaban sa. Sannan Ali bin Abi Talib ya shigo, shi kuma yana bayan manzon Allah, sai ya lulluɓe su da wannan mayafi, sai ya karanta wannan aya: inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Me malamin su jami'i wanda yake nunawa shine nassin alqur'ani ya tabbatar matan annabi Ahlul Baiti. Hadisin manzon Allah ya tabbatar da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini Ahlul Baiti. Me abin umudi ana to amma saboda haka kaga wanda yake zai fitar da matan manzon Allah, to wannan yayi kuskure. Ko wanda zai fitar da Aliyu da Fatima da Hassan da Husaini, wannan yayi ne yayi kuskure. A hadisin Umar dan Salama, lokacin da ya sa su a wannan mayafi, sai Ummu Salama ta ce, ya Rasulullahi, ni ma zan shiga cikin ciki. Sai ce anti ala khairi, ai ke kina kan wani alheri. A wata ruwa ke cewa anti min azwajin nabi, ai ke kina cikin matan annabi. To ma'ana a nan wasu ka ce ko ma'ana kaga ita ba ta cikin matan annabi, ba ta cikin Ahlul Bait. A ai da shi anti ala khairi, ai kina cikin wani alheri, ma'ana ai ke kina cikin Ahlul Bait da nassin magana Allah. Domin ruwa kuma da shi anti an ke kina cikin matan manzon Allah, saboda matan manzon Allah a kansa ayat ta sauka. Allah ce innal muslimina wal muslimati, innal muslimina, wannan kuma ta sauka wanda za mu karanta. An ce Ummu Salama ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullah, me yasa ake yawan ambatan maza a cikin Alqur'ani amma ban ji ana yawan ambatan mata ba? Sai ce a'a, ai dai ne, ai innal muslimina wal muslimati, hakika musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, da mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu ibada, masu biyayya maza da masu biyayya mata, was-sadiqina was-sadiqati, da kuma masu gaskiya a cikin imanin su maza da masu gaskiya a cikin imanin su mata, wal sabirina was sabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu kaskantar da kansu maza da masu kaskantar da kansu ga Allah mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, was-sa'imina was-sa'imati, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, wal hafizina furujahum, da masu kiyaye farjin su maza, wal hafizat, da masu kiyaye farjin su mata, wal zakirina Allah kathira, da masu ambatan Allah Da yawa maza masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan, ai duk Allah ya tanadar musu maghfiratan, gafara mai girma, wa ajran azima, da lada.